Masu kallo da sauraron mu ma'abota kallon tashar Hausa Bakwai, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci cikin wannan shiri na Mu Zagaya Duniya daga tashar Hausa Bakwai tauraruwa al'umma, inda ni Abdulaziz Garba zan gabatar muku da labaran duniya. A yau insha Allah za mu fara da jaridar Bamako, inda shafinta ta rubuto harin ta'addanci a Yamai. Ƙungiyar ƙasashen Sahel ta yi Allah wadai da ta'addancin tare da jaddada haɗin kanta. A daren ranar 28 zuwa 29 ga watan Janairun 2026, ƙungiyar tarayyar ƙasashen Sahel ta sha fama da harin dabbanci wanda aka kai sansanin soji da ke dab da tashar jirgin saman Diori Hamani da ke Yamai a jamhuriyar Nijar. Sai kuma jaridar Actu Cameroon, a shafinta ta rubuto an kaddamar da motocin bas masu amfani da wutar lantarki a birnin Garwa tare da buɗe sabon zamani na zirga-zirgar birane. A cewar kafar yada labarai ta Cameroon Tribune, bikin ya gudana ne a filin wasa na Roumdé Adjia, kai tsaye daura da hedkwatar kamfanin sufuri na Garwa STG, kamfanin da zai gudanar da wannan sabon sabis da nufin inganta zirga-zirga ga mazauna babban birnin yankin Arewa. Sai kuma jaridar Mali Point a shafinta ta rubuto Mali ta ƙarfafa gabar sojojinta. A yammacin ranar Asabar, titunan birnin Bamako sun mamaye da ayarin motocin soji da suka nufi birnin Kaci. Da yammacin ranar Asabar 31 ga watan Janairun 2026, wasu ayarin motocin makamai sun tsallaka babban birnin ƙasar inda suka nufi Kaci a ƙarƙashin wani gagarumin rakiyar sojoji na musamman. Al'ummar Bamako sun ga cikakken jerin gwanon fareti da suka hada da motocin yaƙi masu sulke da harba makami mai linzami da manyan bindigogi da harsasai da motocin leƙen asiri na zamani. Sai kuma jaridar TRT Hausa, shafinta ta nakalto sojojin Najeriya sun kashe wani babban kwamandan Boko Haram, Abu Khalid, a Sambisa. Abu Khalid, wanda shine mataimakin shugaban Boko Haram na biyu a dajin Sambisa, an kashe shi tare da wasu 'yan ta'adda 10 yayin wani farmaki da aka kai da dare a jihar Borno. Jaridar Info Matin ita shafinta ta rubuto a kasuwar hadarar kuɗi ta duniya, ƙasar Kamaru ta samu sama da dala biliyan 1 a London. Wannan shine ainihin sanarwar manema labarai da ministan kuɗi ya sanya wa hannu a ranar 30 ga watan Janairu a Birtaniya. A cewar Louis Paul Motaze, adadin ƙarshe na dala biliyan 750 da aka samu daidai da shirin bayar da kudade na 2026 za a yi amfani da shi wajen share makudan kudade daga kasafin kuɗin da ya gabata, musamman don daidaita ayyukan gwamnati da suka fi fifiko. Jaridar Aminiya a shafinta ita ta rubuto Kaduna, mutum 86 sun ɓace, 80 sun kuɓuta daga hannun 'yan bindiga. Hakimin ya ce da yawa daga cikin waɗanda aka gano sun ƙi dawowa ƙauyen saboda tsananin tsaro. Hakimin ƙauyen Kurmin Wali da ke masarautar Kufana a ƙaramar hukumar Kajuru ta jihar Kaduna, Malam Ishaku Dan Azumi, ya bayyana cewa an gano mutum 80 daga cikin waɗanda ake tunani an sace a ƙauyen kusan makonni 2 da suka wuce. Jaridar RFI Hausa ita shafinta ta rubuto Isra'ila ta sassauta wa Falasɗinawa zirga-zirga ta mashigar Rafa. Isra'ila ta sake buɗe iyakar Rafa da ke tsakanin Gaza da Masar bayan kusan shekaru 2 domin bayar da damar shigar da kayan agaji da kuma sassauta wa Falasɗinawa shiga ko kuma fita. Za mu karkare ne jaridar DW Hausa, shafinta ta rubuto za a yi maraba da saka jarin China a Venezuela, cewar Trump. Bisa matsin lambar Amurka, Venezuela ta yi wa dokokin sayar da ɗanyen man ƙasar garan bawal tare da buɗe ƙofa ga kamfanoni masu zaman kansu. To madalla, masu kallo, muna tare da Yaya Barista. Insha Allah yau da shi za mu tafiyar da wannan shiri kamar yadda muka saba kowace ranar Litinin domin sanin abin da ainihin duniya ta kunsa. Raja Barista, barka da warhaka.
Yawa, madalla, Abdulaziz, masu kallo da sauraro a duk inda suke.
Za mu fara kai tsaye da jaridar Bamako, shafinta ta ce harin ta'addanci a Yamai, ƙungiyar ƙasashen Sahel ta yi Allah wadai da ta'addancin tare da jaddada haɗin kanta. A daren ranar 28 zuwa 29 ga watan Janairun 2026, ƙungiyar tarayyar ƙasashen Sahel ta sha fama da harin dabbanci wanda aka kai sansanin soji da ke dab da tashar jirgin saman Diori Hamani da ke Yamai a jamhuriyar Nijar. To al'amarin dai kamar yadda kowa da kowa ya sani ya rikida ta ko'ina, Alhaji Barista, kuma in aka duba waɗannan ƙasashen da ake zargi guda uku, da wato Faransa da Benin da kuma ainihin ƙasar Ivory Coast, in ka duba musamman ƙasashen nahiyar Afirka guda biyu waɗanda Janar Abdurrahman Tchiani yake zargi da cewa suna da hannu dumu-dumu ko su suke tallafa wa waɗanda suka kawo wannan hari musamman a wannan birni na Yamai a ranar Juma'a da ta gabata. Labaru dai kamar yadda muka sani sun karaɗe ko ina. To amma waɗannan ɓangarori guda biyu, ko in ce waɗannan ƙasashe guda biyu, gwamnatocin ba su fito kowannensu ya ce uffan ba ko ya nuna Allah wadai akan wannan zargin da Tchiani ke yi. To amma Ivory Coast ita ta fito ta bayyana Allah wadai, tun da yake ministan harkokin wajen wannan ƙasa ya gayyaci jakadan ƙasar Ivory, ƙasar wato jamhuriyar Nijar a wannan ƙasa, domin wato ya fayyace mishi, ya tabbatar mishi da cewa zargin da Janar Abdurrahman Tchiani ke yi hakan ne koko ba hakan ba ne. To kaga kenan wato wannan wato gwamnati ce ta wato Alassane Ouattara take wato nuna Allah wadai akan hakan. Sannan akwai al'ummar wannan ƙasa, Alhaji Barista, waɗanda suna ci gaba da nuna kira, al'ummar ƙasar Ivory Coast suna ci gaba da yin Allah wadai, sun ce Janar Abdurrahman Tchiani ya fito ya bayyana, ya ba da cikakkiyar hujja akan cewa Ivory Coast tana da hannu a kai. Idan kuwa ba haka ba, nan zuwa gaba, nan zuwa 'yan kwanaki za su iya ɗaukan duk matakin da suke ga ya fi dacewa. Me za ka yi cewa kan
Da farko dai Abdulaziz, harin da aka kai ma Nijar a birnin Yamai abu ne wanda yake ya zamanto cewar bazata wanda ba a taɓa tunane ba. Har kullum abun da muke faɗan cewar shiryawa da makwabta, shiryawa da makwabta, abun da muke gudu muke jima tsoro ɗin kenan. Daidai lokacin da baka shiri da makwabcinka, to duk ta hanyar da za a bi, a bi ta hannunsa illata ka, za a bi wannan hanyar ɗin.
Haka ne.
Ƙasar Niger, ko a ce Abdurrahman Tchiani ya zargi Alassane Ouattara da Patrice Talon da kuma Faransa Ainihin wato da hannu ko da makirci a cikin wannan harin ɗin da aka kai.
Macron.
Abu ne yake so mutane su gane. Abu na farko dai, tunda Abdurrahman Tchiani ya yi juyin mulki, ƙasan tana fuskantar hare-hare domin sojojin da ake kashewa a wajen filin daga da sauransu. Kamar yadda na faɗa ɗazu da safe, kuma ƙasan tana da iyaka da ƙasashen da suke da matsaloli harkan ta'addanci da sauransu. Haka zalika kuma da ita kanta Nijar ɗin, harkan ta'addanci na cikin gida. Wai mafi akasari da mutanen su na cikin gidan da su ake amfani. Ƙasar Abdurrahman Tchiani yana fuskantar yaƙi ta ɓangarori daban-daban, ta kan iyakoki da kuma ainihin wato cikin gida da 'yan adawa da sauransu. Har zuwa gobe magoya bayan Muhammad Bazoum duk hanyoyin da za su bi su ɓata mai tafiya ko su ɓata gwamnatinsa za su bi wa'annan hanyoyin. Haka zalika makwabtan ƙasashe duk hanyoyin da za su bi su ɓata gwamnatin Tchiani da sauransu za su bi su ɓata, saboda ainihin wato saboda rashin jituwan da yake a tsakanin su ƙasashen ɗin. Abu na biyu, 'yan Cote d'Ivoire, wannan ka'ida, Alassane Ouattara idan wannan shugabannin da ya zarga idan bai ba da hujjoji ba, dokokin ƙasa da ƙasa sun ba shi dama, sun ba su dama.
Alassane Ouattara ko Tchiani?
Alassane Ouattara da shugaban Benin, dokokin ƙasa da ƙasa sun ba su daman cewar idan har ya kasance aka yi maka irin wannan zargi, idan ba a ba da tabbaci ba ko kuma da sauransu, to kana iya kai ƙara, kana iya gabatar da ƙara a kotu domin a bi ma haƙƙinka saboda wane ya ɓata ma suna kuma wane ya zarge ka da sunan ta'addanci. Ba fa sai shugaba ba, ko kai ne yanzu wani ya zarge ka da sunan kai ɗan ta'adda ne, middin bai kawo hujjojin da suka tabbatar da cewar kai ɗan ta'adda ba ne ba, saboda ɓata maka suna da za ka iya neman haƙƙinka. Wannan a ƙa'ida na dokan ƙasa da ƙasa. Kar ga kamar Nijar ta fita daga kotun ICC da sauransu da sauransu, akwai hanyoyin da za su bi su ainihin wato nemi tabbatar ko kuma da za su nemi haƙƙinsu a zargin da ya musu. Kuma ni kaina ina goyon bayan da kamar waɗanda suke kiran cewar ya fito ba da ƙwaƙƙwaran hujja da bayanai masu kyau akan wannan zargin ɗin. Yana da kyau domin Mu kanmu mu fahimci gaskiyan al'amarin din yadda ya dosa. Kuma yana da kyau ya kasance cewar in za a yi irin wannan zargin, a tabbatar kuma a fito da hujjoji da bayanai ainihin wato da za su tabbatar da cewar
Musamman da yake sun ce akwai waɗanda suna na gargami 11.
Yawa, da za su Da za su tabbatar da cewar ainihin wato wannan zargin din ainihin wato zargi ne da ya tabbata, kuma zargi ne da ainihin wato duniya za ta amince da shi akan wannan matsalar din.
A yi musu tambayoyi. To amma a cikin bayanansa, idan ka duba Elijah Barisa, lokacin da ya ziyarci wannan wajen inda aka kaddamar da wato aka aiwatar da wannan hari, Janar Abdulrahman Tchiani a cikin bayanansa ya ce sun daɗe suna wato haushi wannan ƙasa ta wato Faransa da Benin da kuma Ivory Coast, kuma ya ce nan zuwa gaba su saurare shi, shi ma zai ɗauki mataki akan haka. Alhaji Barista, wani irin mataki?
Yana da kyau ya ɗauki matakin Matakin da zai ɗauka na imma ya ɗauki matakin ramuwan gayya, imma ya ɗauki matakin ainihin neman haƙƙinsa da keta haddin ƙasansa da wannan.
Wani irin mataki kake gani zai
Amma wannan shine sai in yana da hujjoji. Har zuwa gobe kullum muna maganan cewar ainihin wato Abdurrahman Tchiani fa ya riƙe Bazoum a matsayin konturbal ɗinsa ne, makariyarsa, kariyarsa ce. Kuma shi da kansa ya faɗa ce ba zai sakin Bazoum kamar ya ɗauki wuƙa ne ya daɓa ma cikinsa ainihin wato a ƙasansa. To kaga har zuwa gobe zargi fa akan zargi ne, kuma duk mutumin da aka ce ana zargi, to yana da kyau a tabbatar mai laifinsa, a tabbatar da zargin da ake yi, ko kuma a ainihin wato shi wanda ake zargi shi kuma ya nemi a tabbatar mai da laifinsa. Yana da kyau ya kasance cewar gaskiya ta fito. Zargi ba hujja ba ne. Duk lokacin da za a yi zargi, to yana da kyau ya kasance cewar, amma a duk da a Hausa suna cewa wai biri ya yi kama da mutum, ana amfani da saɓanin da yake da su da rashin jituwan da yake da su, to ta nan zai yi tunanin cewar ko kuma zai ba da tabbacin cewar wato an yi amfani da su a biyo ta kasansu, duk da ana cewa akwai sansanin sojan Faransa a Benin da sauransu, ka gani ba. To amma dai muna jira mu ga matakin da zai ɗauka da kuma ainihin wato hujjoji da zai ba su, su ɗin da suka nemi hujja akan bata musu suna da ya.
Bayan ƙungiyar IOS, Alhaji Barista, da ta fito ta yi Allah wadai akan wannan al'amari, ƙungiyar Tarayyar Afirka ita ma ta yi Allah wadai akan wannan harin da aka kai. Kuma in ka duba, an riga da an daɗe da janye waɗannan ƙasashe daga cikin mambobin waɗannan ƙungiya ta Tarayyar Afirka, Mali, Nijar da Burkina Faso. Allah wadan da wannan baya baka mamaki ta wani irin ɓangare da wannan ƙungiyar Tarayyar Afirka ta
Ba abun mamaki ba ne, duk da haka, duk da an fita daga ƙungiya, ƙungiya ce, sai na ga dama in shiga ƙungiyar ka, sai in ka ga dama ka shiga ƙungiya na.
Duk da ba sa matsayin mambobi.
Amma Ai duk Afirka ne ai. Ko da sun fita, ba su fita a jerin ƙasa 54 ko da biyar ba. Ka gane ba? Suna Afirka, suna in za a ƙirga ƙasashe 54 ko da biyar a Afirka suna ciki, dole za a saka su a ciki. Idan ana maganan ƙungiyar ko tarayyar Afirka, ko in aka yi maganan Afirka, suna cikin Afirka. Duk da sun fita daga ƙungiya, ba su fita daga jinsin su ko kuma wato daga matsayin su na su 'yan Afirka ba ne, ba su shiga Asiya ba ko kuma wani yanki daban ba, ka gane ba? A Afirka suke kuma 'yan Afirka ne. To kaga don ainihin ƙungiyar Afirka ta yi magana a kai ba laifi ba ne, saboda matsayin su dai har zuwa yanzu 'ya'yanta ne. Shine kawai.
To Insha Allah za mu ci gaba jarida Actu Cameroon. Shafinta ta ce an kaddamar da motocin bas masu amfani da wutar lantarki a birnin Garwa tare da buɗe sabon zamani na zirga-zirgar birane. A cewar kafar yada labarai ta Cameroon Tribune, bikin ya gudana ne a filin wasa na Roumdé Adjia, kai tsaye daura da hedkwatar kamfanin sufuri na Garwa STG. Kamfanin da zai gudanar da wannan sabon sabis da nufin inganta zirga-zirga ga mazauna babban birnin yankin Arewa. Alhaji Barista, ya kake ganin wannan mataki idan aka duba, idan ya zama cewa ba iya Garwa ba ne za su amfana da wannan wato ainihin, ko da yake al'ummar Garwa yanzu suna lale marhaba ga yayin da wasu kuma suke gani kamar ba lalle ne kawo musu ci gaba ta ɓangaren da ya fi dacewa ba. Saura 26 a yanzu dai, huɗu ne dai suka riga da suka isa birnin Garwa. Ina ma da ya zama cewa ya ratsa ta ko ina a ƙasar
Motocin na Abdulaziz sun shigo Garwa akalla yau zan iya ce maka kusan wata ɗaya da wani abu, wato kaddamar da su da kuma ainihin wato kwanan nan da aka kaddamar da su. A shigowansu ma ni na ga labarin hudun ne.
Hudu ne.
Har zuwa yanzu kuma an ce 30 ko har zuwa yanzu Sauran ba su shigo ba.
Saura 26.
Kuma na ga ainihin wato daga cikin mutanen da suke kula da ainihin wato wannan bangarori ne, ni da na gani tambaya ne, Ni na tambayi kaina, na ce wa za su ɗauka a Garwa? Na san Garwa, na zauna a Garwa.
Wa za su ɗauka kamar ya?
Na san Garwa gaba da bayan. Na tambaya wa za su ɗauka a Garwa. Gaskiya akwai mutane a Garwa? Ai in ana maganan sufuri, ai in gaskiya ne wannan motocin ba Garwa ya kamata a kai su ba. Abdulaziz, idan ka je Garwa, wato na ce maka, wato duk inda za ka tafi, kai akwai hanya, akwai ɓangaren da za ka bi ma in ka juya gaba da bayan ka ba mutum a kan titi.
Dama.
Gaba da bayanka kana tafiya, in ka juya gaba da bayanka ma ba ma mutum, ba wani wanda yake a gabanka, ya ka hangi ɗaya a can ko kuma ɗaya a can bayanka. Irin su go-slow ko kuma yawan mutane, babu mutane a Garwa. Ka gani ba? Kuma Garwa idan ka fita daga Garwa kilomita 1 babu hanya. Garwa Ngaoundéré ko kuma Garwa Marwa, ko kuma daga Garwa idan ka tafi, idan ka ce kana son border Najeriya, idan ka wuce Jambutu, duk yan Garwa sun sani, sun san kuma me nake faɗa. In ka wuce Jambutu ka je kan Shunuwa, hanya ta ƙare a Garwa. Daga tashin kan Shunuwa hanya ta ƙare. Idan ka ce kana son Garwa Barnake, Barnake Yola, ina hanya? Idan ka fita daga Garwa kilomita 1 ko rabin kilomita daga Garwa ka ɗauko hanyar Ngaoundéré, kana sauka daga gadan nan, maganan ka ta ƙare, ina hanya? In ka fita daga Garwa zuwa Marwa, ka fita daga kilomita 1 Garwa Marwa.
Ka san wannan fa ba tashar Ba wai tashar sufuri ba ne.
Magana ta ƙare. Na fahimta, na sani.
Na tsawakawa kamar da kake so Sokacu da sauransu.
Zirga-zirga. Ina gaya maka cewar Abdulaziz, a Garwa mota 30 a Garwa, wa'annan motocin wa za su ɗauka?
Ya kamata a fahimtar.
Ina gaya maka ne misali ma.
A wataƙila an fara daga can ne, Alhaji
Ina gaya maka ne misali ma.
Ya bazu ta ko'ina.
Wato ba jimana, ina gaya maka ne misali ma, wai idan an ga ba wanda za a ɗauka ma, a ce wai misali a sa su hanyar Garwa Marwa misali, ka gane ba? Ko kuma a sa su Garwa, na manta sunan wani gari, idan ka fito Garwa hanyar Ngaoundéré, ka gane ba? Idan aka ce wai za a saka su wannan hanyoyi ma, ina ma hanyar duk? Kuma a cikin ƙuryan Garwa, Abdulaziz, na yawo a Garwa, ni ban ga mutane ba.
Na Zauna a Garwa ai.
Ni ban ga mutane ba. Wa za su ɗauka? Ina ma a ce Marwa ce.
Dan dama dama.
Ka gane ba? Dan dama dama. Ina ma a ce a Marwa ne, a Marwa ne aka saka wannan motocin. Wannan shine dan dama dama. Kuma bari in gaya maka, Marwa ta ma fi Garwa, wato ya zan ce maka, manyan garuruka da za a iya tafiya wanda ba su da nisa, kamar a ce Marwa Mokolo, Marwa Mura. Marwa Mura mene akwai hanya mai kyau, ka gane ba? Marwa Yaguwa, ka gane ba? Akwai Marwa Yaguwa, Marwa Mokolo, Marwa Mura da sauransu, wasu garuruka na gefen Marwa nan, ka gane ba? To wannan gwanda su akwai hanyoyinsu suna da ɗan kyau, ka gane ba? To yau idan ka ce Garwa, ni ban ga wanda za su ɗauka a Garwa ba. Ina ma a ce misali ko da Este Bertoua, ko kuma a ce misali a nan Duwala ko Yawunde, ka gane ba? Mota 30 aka kawo su a Duwalan nan, ai za su tallafa wa mutane fiye da yadda kake tunanin. Yau ka je Marché Central nan a bakin Mairie des nan, ka ga yawan mutanen da suke jeruwa a nan, saboda ka je nan Kululu, ka je hanyar Bonabéri, ka je da Koti, ka je masu tafiya Yasa, ka gane? Wato yawan, wato ga yawan baburan ɗin, ga yawan su tasi ɗin, amma duk da haka ababen hawa sun yi kaɗan, ka gane ba? Yau a Garwa sai masu aikin moto a caɓa su ne kawai, su ma a haka zaka ji suna maka kukan cewar ba fasinja, ba kiliyan, babu aiki. Masu aikin moto, masu a caɓa suna ma kukan babu aiki. To ina kuma wai a kawo a nan motocin kuma farashi mai kyau da sauransu, wa za su ɗauka? Ina za su tafi? Wannan ne a wajena wannan batan basira
To idan ya zamana ba ya bazu ko ina, idan ma ya zamana ba Garwan ɗin ba ne, muƙaddara kamar gabashin ne kamar
An ci gaba, an ci gaba, a kawo su.
To ta wani irin yanayi idan ka duba Alhaji ya Barista, idan ka duba yanayin ƙasar Kamaru, idan aka ya zamana cewa ta kaddamu ta ko ina sassan ƙasar Jamhuriyar Kamaru, mun san cewa muna da matsaloli na shani na ɗauke wutar lantarki.
30 a Garwa sun yi.
Ana batun na motoci masu amfani da wutar lantarki, ba masu amfani ba ne da man fetur da sauransu, ko kuma gashi na shani ingantattu.
Suna amfani da hasken rana.
Yawa, o'o, zai yayu idan ma hasken ranar ne kusan za mu ce
To Garwa akwai rana ai.
To kuma ka ce a can bai da amfani, Alhaji Barista, saboda babu mutane a can ba zai amfani ba.
A'a, Saboda ranar aka kai su Garwa.
A yanzu ne watakila saboda rana, ba lallai ba ne zamana saboda haka, domin an ce motar za ta yi tafiyan kusan kilomita 380. Idan alal misali ya zama na cewa an fara amfani da su, za ta iya tafiyan tsawon waɗannan kilomita. To idan ya zama cewa bayan ma Garwan ɗin, Duwala ita ma ta amfana, ko Yawunde ita ma ta amfana, ko ma gabashin wannan ƙasa ko Bertoua da sauransu, ya kake gani idan ya zama cewa ya kaddamu? Idan ka duba matsalolin da muke da shi muke fuskanta a nan ƙasar, ƙalubale na ingantattu, rashin ingantattun tituna da kuma yawan ɗauke ɗauken wutar lantarki da ake akai akai.
Wannan motoci
zai iya yiwu, Alhaji Barista?
Wannan motoci a yanda na gansu, kilomita 380 ka ce?
Da 80.
To Marwa Kusuri ma 260 ne. Misali, Misali, in ma za su fita daga, kamar yadda na faɗa maka, daga birnin Garwa zuwa Marwa, zuwa kilomita nawa ne ma tsakanin Marwa Garwa?
akai akai.
Misalin za su fita daga Garwa zuwa garuruka daban-daban. Matsalar ɗin, ka bar ma maganan wuta, kar ma ka yi maganan wuta. Wannan motocin ɗin duk inda aka aiki da su shekara ɗaya sun gama lalacewa. Ina hanyar da za su bi su tafi? Shi ne matsalar ɗin da ake gaya maka yi. Ka bar ma maganan ma wuta, in za ta yi caji ta yi ta aiki kilomita 380, to 380 ina hanyar da za ta bi kilomita 380 ɗin ta tafi? Ai shi ne matsalar ɗin. Ai matsalan ma matsalan hanya ce a ƙasar nan, ba wai matsalan ma wuta ba fa. Kilomita 380 an cajin ta kusan kilomita 400, to ina hanyar da za ta bi kilomita 300 kakaf ƙasar nan? Kilomita 380, ina hanyar da za ta bi ta tafi? Babu wannan hanyar ai, kakaf ƙasar nan babu. Ka gane ba? To ai a nan matsalan ɗin take. Shi yasa na ce maka misali, in a ce a manyan birane ne inda fasinja suke, inda al'umma suke, Yawunde, Duwala misali. Kaga Yawunde, Duwala manyan birane ne, akwai mutane da yawa, akwai ababen hawa, amma sai kada misali kilomita 380 in za ta yi aiki a cikin ƙwaryan Duwala, Bonaberi, Yassa, Nyala, PK Combien, meye, Bonanjo, Bonapriso, Akwa, ina ina, New Bell da sauransu, Bonaloka da sauransu. Ka gane? Misali idan za ta yi irin yawon nan, irin a nan, kwana nawa za ta yi ba ta canye cajin kilomita 380 ba? Kaga za ta yi daɗe ai. Misali.
Sai dai za yi taimako, sai dai zai yiwu watakila yi amfani da ƙarfin rana, wutar lantarki kamar yadda ka faɗa, bayan dai wutar lantarki a kuma amfani da rana.
Watakila tana da sola.
Yawwa, watakila idan dai akwai sola zai ya taimaka. Watakila dalilin da ya sa ma suka fara da birnin Garwa.
Saboda rana.
Yawwa, saboda rana. Watakila nan gaba zai iya bazu. To muna fatan da hakan insha Allah. Za mu ci gaba da jaridar TRT Hausa. A nata shafin ta ce sojojin Najeriya sun kashe wani babban kwamandan Boko Haram, Abu Khalid, a Sambisa. Abu Khalid, wanda shine mataimakin shugaban Boko Haram na biyu a dajin Sambisa, an kashe shi tare da wasu 'yan ta'adda 10 yayin wani farmaki da aka kai a wato a dare a wannan jiha ta Borno. Alhaji Abbas, ya kake ganin wannan nasara ga rundunar sojoji? Waɗannan rundunar Operation Haɗin Kai ne, kuma ka san dai ƙoƙarin da suke yi a koda yaushe, ba ma iya dajin Sambisa ba, arewacin Najeriya rankatakaf. Ya yi ganin wannan nasarar da suka samu akan wannan kwamanda?
Operation Haɗin Kai ko Operation Damisa ko Operation Hadarin Daji ko Operation Fansan Yamma, operation suna nan sun fi 50. Ya sunan shi, sabon minista Christopher Musa ya jagoranci wannan operation ɗin daidai lokacin da su irin su Sagir Musa, wanda yake sun yi aiki a ƙarƙashin Operation Zaman Lafiya Dole, ya zamanto kuma aka bar magana Zaman Lafiya Dole ya koma Operation Haɗin Kai ko Operation Sambisa da sauransu. A hali yanzu hakan nan Boko Haram, rashin kai masu hare-hare ta sama da ƙasa shi yasa ma suke farfadowa. Amma a zamanin gwamnatin Buhari, yanda aka ragargaza Boko Haram, inda an ci gaba da hakan, yanzu Boko Haram sun zama tarihi. Duk yaƙin da sojojin Chad suka yi da Najeriya da Kamaru, ba su samu nasarar kashe Shekau ba. Kai Shekau shi ya kashe kanshi da kanshi, da shi da su Abu Mus'ab Albarnawi da su Bana Fanai da sauransu, wanda suke a na ISWAP na tafkin Chadi. Domin Boko Haram ta rabu gida biyu, akwai ISWAP, su ne a tafkin Chadi. Asalin ita kuma uwar Boko Haram ita ce a cikin dajin Sambisa, ita ce ta shafi ɓangaren su Mura, iyakansu da Waza da Banga, Dubule. Ita ce kuma take da iyaka da ƙasan Kamaru, suke da iyaka da Adamawa da Gombe da kuma wani yanki daga jihar Bauchi da wani yanki kuma daga Yobe State, duk Sambisa ce. To Harin da suka kai, inda a ce za su ci gaba da kai wannan hare-hare, ainihin wato wajen kakkaɓe 'yan Boko Haram, to gaskiya da sun yi nasara. Kuma kashe komanda a yaƙi ba ƙaramin nasara ba ce, domin komanda akalla a inda aka ɗauki irin wannan ma da mahimmanci, komanda mutum ɗaya ina kusan mutum matsayin mutum 50 ne. To kashe komanda a wajen yaƙi ba ƙaramin nasara ba ce, kuma zai aiki da sun zai karya gwiwan su yaransa.
Musamman ya ka duba matsayin wannan shi Abu Khalid ɗin, ke kula da bangarori da dama.
ƙwarai da Kwarai da gaske.
Tsare-tsare.
Kwarai da gaske. Me yasa Bello Turji ya kaurin suna? Ai ba Bello Turji ne yake ta'addanci ba. Da wuya ma in aka ce ma Bello Turji, sai a ce ma Bello Turji zai kai shekara 2 ko 3 ma bai kashe ma mutum ba. Saboda ko ba haka ba, saboda Bello Turji shi shugaba ne. Misali, Bello Turji shi umarni ke bayarwa, yana da yara masu yi. In ka zama babba, ka zama shugaba, ba ka yin abu, sawa kake a yi, ka gane ba? To a matsayinsa shi wannan komanda, kaga komanda ne wanda yake babba. Kaga mutuwan Shekau, ai mutuwan komanda a filin yaƙi ba ƙaramin illa ba ne. Ko a sojoji ne, in aka ce komanda ya mutu, to sojoji kuma jikinsu yana mutuwa. Ko mutuwan Shekau ai ya kassara Boko Haram. Inda a ce sojojin Najeriya sun ƙara ƙaimi wajen mutuwan Shekau ɗin nan, sun ƙara ƙaimi, da sun gama da su. Yau ga tafkin Chadi misali, kwanakin baya na ga ana zargin sojojin Kamaru da cin mutunci ko kuma da illata mutane a su Darak, Balanguwa, wanda kowa sani, mutanen Logon da Shari sun san me nake faɗa. Darak da Balanguwa, da akwai daban tsamiya, akwai daban masara, da Darak da Balanguwa, wanda dai su ne manyan garuruka guda uku. Bayan idan ka zo ta nan kuma sai protocol hakan nan. To su wanda suke a wancan lungu a tafkin Chadin nan, su mutane ne wanda suke masunta. Akwai Hausawa a can, mafi akasari masunta ne, manoma ne, masu noman ya sunanta, riɗi, alkama da kuma shinkafa. Suna noman da wake, yawa da wake, musamman farin wake suna noman sa a can, masu kamun kifi da sauransu. To kaga a wancan yankin Hausawa ne suka fi yawa, sai Guduma. To a wannan zamani an samu su Guduma da yawa a cikin ta'addancin Boko Haram, kuma su Guduma su ne kusan kwamandoji a ɓangaren su ISWAP na Boko Haram, ainihin wato a tafkin Chadi. To kaga Boko Haram sun zo sun yi abu sun tafi, sojoji sun zo sun kama dukan mutane, sun kama illata mutane. Na ga su bidiyon da aka yi wannan abubuwan, abun tausayi ne. Boko Haram ba su da lamba, ba su da wannan, amma su kansu 'yan gari suna da laifi. Mafi akasari 'yan gari suna ɓoye 'yan ta'adda. Mafi akasari 'yan gari sun san da zaman 'yan ta'adda. Menene, mecece matsalar? Suna tsoron 'yan ta'adda saboda kar su ba da bayanan sirri, abu kuma laifi ya zo ya zamanto 'yan ta'adda zo su ɗauki fansa a kansu, kamar yadda aka yi ma Borori a ƙasan Bamenda. Ka gani ba? To irin wannan matsalolin ne. To ina kira ga sojojin Najeriya da sauran makwabtansu su ci gaba da farauta. Ku jira sai 'yan ta'adda sun kawo maku hari ku kare kanku, wannan ba yaƙi ba ne. Ya kamata a ce kullum ina faɗa yadda mafarauci zai haɗa kayan farautar sai ya tafi farauta. To ina da ke kasance cewar sojoji su kasance a haka. Yauwa.
Za mu ci gaba da jaridar Mali, Mali.net. Shafinta ta ce Mali ta ƙarfafa gabar sojojinta. A yammacin ranar Asabar, titunan birnin Bamako sun mamaye da ayarin motocin soji da suka nufi birnin Kaci. Da yammacin ranar Asabar 31 ga watan Janairu 2026, wasu ayarin motocin makamai sun tsallaka babban birnin ƙasar inda suka nufi Kaci a ƙarƙashin wani gagarumin rakiyar sojoji na musamman. Al'ummar Bamako sun ga cikakken jerin gwanon fareci da suka hada da motocin yaƙi masu sulke da harba makami mai linzami da manyan bindigogi da harsasai da motocin leƙen asiri na zamani. Wannan ya biyo bayan harin da aka kai a ranar Juma'a da ta gabata, musamman a wato ainihin wannan ƙasa ta Mali, waɗanda wato motoci ne na dakon man fetur waɗanda ainihin aka kona akalla 10 mayaƙan jihadi waɗanda ake kira JNIM a wannan ƙasa, waɗanda suke hana motocin isowa manyan birane domin al'umma su amfana da man fetur da sauransu. Dalilin haka ne gwamnatin Janar Assimi Goita ta yi ƙoƙari na aika manyan motoci da wato makamai na kin karawa musamman birnin Kaci domin yakar waɗannan 'yan ta'adda, ko in ce waɗannan 'yan bindiga waɗanda suke hana waɗannan motoci kusantowa manyan birane a wannan ƙasa. Har ila yau, Alhaji Ayi Barista, wannan ƙasa dai na fuskantar zulumi da kuma wato damuwa na ƙarancin man fetur, domin labaru na nuni da cewa musamman ƙarshen makon da ya gabata ana ci gaba da yin layi Wato gidajen man fetur, musamman babban birnin wato ainihin Bamako, wanda yana wato sanya ayoyin tambaya, mutane da dama suna fuskantar kalubala wannan ƙasa. Wani irin mataki ya fi kamata a ɗauka biyo bayan wannan wato ƙaddamar da motocin da aka yi Assimi Goita, wanda ya tura ga wannan wato birnin Kaci domin yakar waɗannan 'yan jihadi, 'yan JNIM, suna nan a ne da ƙungiyar Alƙaida waɗanda suke ci gaba da aika-aika wannan ƙasa?
Yan Ansaru ko yan Alƙa'ida duka mutane ɗaya ne, wanda su suka addabi ƙasar Mali, suka riƙe rabin ƙasar zamanin tsohon shugaba kamin a ce an yi juyin mulki. Ya kasance ba abun da ya kamata a ce Assimi Goita ya yi in ba kayan yaƙi da dakarun yaƙi ba, ya kasance cewar a fatattake su, su yi nisa da hanya da yadda za su kawo matsala ma ga motocin sufuri. Middin in ba a yaƙe su ba, ba za a taɓa samun zaman lafiya ba. Tura makaman yaƙi da samun tallafin da ƙasar Mali ta yi da ainihin wato gabatar da kayan yaƙi na akan wannan 'yan ta'adda, ina ga babu dabaran da tafi wannan. Kuma barin sun ɗin kuma har ila yau iyakansu ko kuma ta inda suke da alaƙa, misali kamar a ce ƙasar Burkina Faso da kuma ƙasar Togo da kuma wani yanki da ita kanta ƙasar Cote d'Ivoire. To yana da kyau ya kasance cewar Assimi Goita ya samu tallafi ta wancan ɓangaren ɗin. Ta wancan ɓangaren ɗin menene? Yanda za su taya shi yaƙin su, domin har kullum middin kana da ɗan abokin yaƙin ka a ƙasanka, middin makwabta kamar yadda ake su Kongon nan, makwabci zai ba ɗan adawanka ko kuma abokin yaƙin ka mafaka, to ba za ka taɓa gamawa da shi ba. Kana bin sa zai gudu, zai je ya ɓoye a can kuma ya fake ka, ya zo kuma ya yi nasara a kanka. Wannan shine kawai gaskiyar magana. Kuma ya kamata a ce sojojin mu su rinka yaƙi a sirri, bayyana kayan yaƙi ko kuma bayyana abubuwa. Yau 'yan ta'addan nan duk abin da muke gani suna gani, suna da gidajen talabijin, suna cikin wayoyi, suna ganin komai, kuma sun san an tunkaro waje kaza, sun san ana zuwa waje kaza, ba za su tsaya ba. Shi yasa za ka ga an yi abun nan ɗin, ka ji ba wanda aka kashe, ba wanda aka kama, sun gudu. Kuma bayan in sun gudu za su je su bullo ta wata hanya su zo su yi ɓanna, ko kuma a'a su faki idon mutane kuma su zo su yi ɓannan da ba Akwai yiwuwar haka.
Akwai yiwuwar hakan? A ba sa motocin yaƙi su ratsa tituna su wuce a gaban al'umma ba tare da al'umma ta sani ba ko duniya ta sani.
Wato akwai salo na dabarun yaƙi. Lokacin da Idris Deby, Allah ji kanshi, ke yaƙan Boko Haram, da rana ƙananan motoci da sojoji suke biyowa ta Kusuri, ta Ingele, muna ganin suna tafiya Fotokol, suna tafiya Gamboru. Amma dabbabobi da manya-manyan makamai da kayan yaƙi kamar ƙasar Najeriya za su je su yaƙa, wannan sai ƙarfe 2n dare, ƙarfe 3n dare suke fita. Bari in gaya maka, duk 'yan Kusuri sun sani, kwalta guda biyu ce. Akwai wanda ta biyo kusa da Total, kofan gidan Alhaji Amaton, Alhaji Amaton ya fita ya je ta Duwan Ilausa ya fita. Akwai kwaltan kuma da ta bi ta Ingeli, ta yanka, ta bi ta Madagascar, ta bi ta bayan gari ta fita. Wa'anda ainihin wato sojojin da suke fitowa da rana da su rocket ɗinsu da bindigoginsu, wannan kwalta ta cikin gari suke biyowa. Manyan kayan yaƙin da yake fita ƙarfe 1, ƙarfe 2 na dare, wannan kuma hanya ta bayan gari suke fita.
Ba tare da kowa ya sani
Wannan sai wanda misali wato sai wanda Allah ma ya sa kawai zai gani zai gansu. Haka suka yi ta fita a cikin dare a ɓoye.
A fara tabbatar da tsaro a wajen, babu kowa.
suna shiga daji. Wannan shine kawai gaskiyar magana, ka gane ba? To yana da kyau su rinka yin irin wa'annan dabarun ɗin, kayan yaƙi a rinka fita da shi a lokacin da mutanen gari suke bacci, sai ɗaiɗai zai gani, ɗaiɗai kuma idan ya gani wani da sai ya bada labari ma za a ce ƙarya ne.
Akwai alaƙa mai kyau tsakanin Jamhuriyar Niger, Alhaji Barista, da Algeria. Sanin kanka ne, a makon da ya gabata sun ma shirya yadda za a iya zamana Eh, yawa, ɓangaren man fetur da sauransu.
Sun shirya yanzu ba?
Me yasa ila yau babu jituwa tsakanin wannan ƙasa ta Mali da ita ƙasar Algeria?
Ƙasar Mali tana zargin Algeria da taimaka ma 'yan ta'adda.
Tun tuntuni.
Ba yau ba ne. Tubo Tuareg da suka addabi ƙasar Mali da yawa ana zargin suna fitowa daga Algeria ne, saboda farare ne, Larabawa ne. Ana zargin cewa suna fitowa daga Algeria ne, kuma ana zargin cewa Algeria tana taimaka musu ne, kuma ana zargin cewar idan sun zo sun yi ɓanna ma daga a Mali suna komawa ƙasar Algeria ne.
Kuma ana zargin cewar makamai da kan yaƙin da suke samu, suna samu daga Algeria ne, ka gane ba? To amma ni a nawa wajen takon saƙa ba mafita ba ce. Dole ne yanzu su nemi Algeria yadda za su sulhunta, su sasanta domin su samu kariya da makamai da kariya na kan iyakokinsu da kan bodansu, yadda za su yi maganin su wannan. Domin middin ba su
Biyo bayan ƙaddamar da makaman da suka yi da motoci.
middin ba su shirya da Algeria ba, to 'yan Algeria za su ci gaba da fuskanta, za su ci gaba kuma da faɗa da su, za su ci gaba kuma da yaƙi da su, za su ci gaba da addaban su ko da lokaci, kuma za su ci gaba da ba su gudunmuwa.
Za su ci gaba da fuskantar. Haka ne.
Wannan kam shine kawai.
Madalla Alhaji Yaya Barista, insha Allah a nan za mu rufe, ainihin za mu naɗe taburman shirin. Godiya ta musamman ga waɗanda suka saurare mu, godiya ta musamman da Musa da injiniya. A ƙarƙashin babban mai gida Malam Abdullahi Sadu muka jagoranci wannan shiri, da mai kula da yan jaridu Malam Zakari Sadu. Ni Abdulaziz Garba muke ce da ku mu haɗu gobe dan mai kowa mai kuma ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.